Assalamu alaikum. Hi guys. Kwana biyu ba ku ji ni ba. So ga wani website nan mai kyau wanda gaskiya yana gudu sosai. Yau da safen nan naga an fara aiki da shi, amma kuma ga shi yanda naga abin yana asalin gudu sosai. Na ce bari in muku bidiyon shi saboda kowa wanda yake da buƙata ya je shi ma ya shiga ayi da shi. Wani coins ne mai suna Shifu Token, wanda wannan coins ɗin yana da project mai kyau. Sa'annan tsarin shi kuma yana da kyau sosai. Wanda a gaskiya dai ni tun da na shiga tun da safe, ko ince tun da asuba da na shiga ban ga yayi ƙasa ba, sama kawai yake tayi. In mun kula ga chart ɗin shi nan, Shifu's chart, ga shi nan muna gani kawai sama yake yi. Ga shi nan. Sa'annan ga price ɗin coins ɗin a yanzu. Ga shi nan 0.00061107, ga shi nan na BNB. Za ka iya saya. Bayan ka saya kuma da zaran ka samu riba za ka iya saidawa duka a cikin site ɗin nasu, ba ruwan ka da zuwa wani PancakeSwap domin saidawa. Bari mu je kai tsaye inda za ka yi ka saya, ga shi nan. Nan shine adadin inda za ka siya. Zan ajiye muku wannan abun nan ɗin, link na wannan website ɗin a description. Da yawa mutane sai su ce ba su iya ɗaukar link a description ba. A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda ake ɗaukar link a description in sha Allahu in ban manta ba. So idan ka ɗauka link ɗin ka je ka yi pasting ɗin shi a dApp ɗinka ka buɗe. Bayan ka buɗe, already dama kana da smart chain wanda za ka siya coins ɗin da shi. Idan ka zo nan sai ka rubuta adadin abin da kake so ka siya da shi. Ga shi nan. Ka rubuta adadin abin da kake so ka siya na Shifu token ɗin nan. Idan ka siya, ga shi nan sun ce maka in ka ba da 0.01 BNB you are about to get 15,382 Shifu. So a gaskiya da safe wallahi in ka siya na 0.01 abin da za ka samu da yawa. So bayan ka zo ka siya sai ka zo kuma ka yi ƙasa, ka yi ƙasa idan kana so ka buɗe wannan coins ɗin. Ka yi ƙasa. Ga shi nan ga wajen contract address ɗinsu nan. Ba sai ka tambaya ina contract address ba. Ga shi nan, wannan shine, sai ka yi copy. Bayan ka yi copy ɗin shi sai ka yi back. So bayan ka yi back sai ka dawo cikin wallet ɗinka, sai ka zo ka taɓa nan sama. Nan sama za ka taɓa. Idan ka taɓa sai ka je can ƙasa, can ƙasa, can ƙasa, sai ka zo add custom token. Ka canza network zuwa Ethereum, sai ka yi pasting contract address ɗin. Sai ka ce done. Bayan ka ce done za ka ga adadin abin da ka siya, ga shi nan na siya ina da guda 14,920 na wannan Shifu ɗin. So idan ka yi haka ka samu kenan, ka siya kenan, sai ka ɗan jira dan lokacin da sai ka zo ka kula da wannan price ɗin. Ka kula da wannan price ɗin da yake nan. Ga shi nan Shifu price ɗin nan. Ka kula da shi, da zaran ka ga ya hau ya fi yanda yake a haka, to in kana buƙata za ka iya zuwa ka sayar da kayan ka. Ga shi nan sun ce total value locked taɓi. Lokacin da na yi wannan abun da safe duka duka holders ɗin wannan coins ɗin ba su wuce mutum 10 ba saboda site ɗin yau da safen nan aka buɗe shi. So bai wuce mutum 10 ba, amma ka duba yanzu haka akwai 123. Sa'an nan wannan BNB 00 ne.
Total value locked ɗin nan 00 ne, amma gashi yanzu har an samu 6.429. So wanda adadin kuɗin ya kai dala 3,286. So gaskiya wannan abin yana tafiya sosai kuma zai ba mutane kuɗi, musamman ma in kana da kuɗin da za ka saya da yawa. Sa'annan nan lokacin da na siya wajen one na biyun nan, a lokacin yana ina ga 4 ne, gashi nan ya yanda ya haura. So ko yanzu na ce zan sayar da coins ɗina, riba ne zan samu sosai. So idan ka samu riba, sai ka zo nan, gashi nan sell Shifu ɗin nan. A nan za ka rubuta adadin abin da za ka saya, amma minimum shine guda 100. Sai ka rubuta adadin abin da za ka saida, sai ka danna sell, ga sell nan. Da ka danna sell ɗin nan kawai shi kenan, ka saida coins ɗinka. Kuɗinka za su koma cikin Smart Chain ɗinka. Ba irin wa'incan sauran coins ɗin ba ne da za ka ta wahala wajen saidawa, misali ka ce ka danna kaza an tambaye ka kaza. So wannan direct za ka saida. Ina fatan mutane za su yi ƙoƙari su yi wannan abun nan ɗin. Idan kana so za ka iya samun gashi bayanan su duka. Ga contract, smart contract ɗin nan shine wajen contract address ɗin in ma baka je can ƙasa ba da sauransu. Ina fatan an fahimta. Wannan shine bidiyon mu na yau. Sa'annan kuma ina fatan mutane za su yi subscribing, sa'annan kuma su danna alaman ƙararrawa domin sanar da su da zarar mun ɗora sabon wani bidiyo. Idan wannan bidiyon ya birge ka, ka danna mun a like, hakan na bani ƙarfin gwiwa ƙwarai wajen an tayo muku da wasu bidiyon. So kamar yadda na ce zan nuna mana yadda ake yin copy na contract address na abun nan kai. Na inda ake yin copy na wani, in aka ce an ajiye ma abu a description da za ka yi copy ɗin shi. Yanzu misali ka shiga YouTube ka yi kalla bidiyon da ka kalla, misali bari ya buɗe. Misali idan ka shigo YouTube ka kalli bidiyo kamar haka, so ga wani ɗan alama nan, wannan ɗan alaman nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai fito maka da link ɗin da ake buƙata a faɗa maka, kamar gashi nan link ɗin. Idan ka taɓa haka misali ya ƙi ya copy ko, to kawai za ka taɓa shi direct ne ta inda zai tafi ya kai ka site ɗinsu. Misali idan ka taɓa shi haka. So wannan da yake ni na sa yauwa, idan ka taɓa shi haka misali ya taho zai buɗe maka. Network ɗina ba ƙarfi ne. So gashi nan dai kamar haka, in ya zo ka ga gashi nan ga abin da ake so ka yi copy ɗin, ai gashi nan a sama. Eh, subhanallah, ba wannan. Yauwa, kamar haka gashi nan. In ka zo nan gashi nan yayi kamar zai buɗe site ɗin, sai ka tsayar da shi kada ya wuce, sai ka zo nan ɗin sai ka riƙe. Idan ka riƙe gashi nan kaga ka yi copy. So da ka zo sai ka yi copy kawai, sai ka je ka yi pasting inda kake buƙata. Wannan shine yanda za ka yi ka ɗauki abun nan ɗin. Ina fatan an gane.